Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin na Rai Dangin Goro. Shirin nan da kan ilmantar, ya faɗakar kuma ya nishaɗantar da masu sauraro. Sunana Ahmad Isa. To har yanzu dai muna nan a cikin littafin Ɓatan Basira wanda Hafsat A. Ladan ta wallafa. Kuma idan masu sauraro za su tuna, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji yadda hankalin Ubaida da matarsa Umaima matuƙar tashi jin cewa hajiyarsa na hanya. Umaima, ya ambata sunanta, ta ɗago da hanzari tana kallonsa, ya tsura mata ido, "Me kike tunani?" Ta yi saurin girgiza kai game da cewa babu komai. Ubaida ya sauke ajiyar zuciya idansa a kanta ya ce, "Ki yi haƙuri, don Allah ki kwantar da hankalinki. Insha Allah babu abin da zai faru da zuwan hajiya sai alheri." Ta yi ƙasa da kanta saboda jin tana neman fara hawaye. Ba zai fahimta ba, ba ta cikin natsuwarta kwata-kwata. Zuwan hajiya na yau ya dagula lissafinta. Sai take jin kamar wani abu mara daɗi zai faru tsakaninta da mijinta da ta ɗauki ƙaunar duniya ta ɗora masa, da kuma jaririn cikin da take ɗauke da shi, wanda a yanzu bayan Ubaida shine babban abin da ke sanyaya mata zuciya. To na ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. To ganin yadda Ubaida ya ɗaga hankalinsa, dole ta yi jarumta ta kori damuwar. Ta ce, "Maza Daddy, ka fita, duk abin da ka san hajiya na so ka kawo shi gidan nan. Ni ma kafin ka dawo zan gabatar da komai yadda zai faranta mata. Sannan kada ka manta ka kula banda rawar jiki da nuna min wannan kulawar a gabanta don gudun tono wata fitinar. Yana da kyau mu kiyaye har zuwa ranar tafiyarta." Cikin tsananin tausayin matarsa ya girgiza kai ya ce, "Na gode Umaima da goyon bayan da nake samu daga gare ki." Ta girgiza kai tana tilastawa kanta yaƙi. Ta ce, "Wajibi na ne in dai ina ƙaunarka in taya ka lallaɓa mahaifiyarka don ba ka da kamata a duniya. Aini hajiya ta gama min komai tun da ta haifa min kai." Bata san hawaye take ba sai da ta ji ya sa hannu yana share mata, yana cewa, "Allah ya miki albarka Umaima, Ubangiji ya ban mu tare a mu." Bai jira komai ba ya juya da sauri ya fice, zuciyarsa na raɗaɗi da zafi, babu shakka an jarrabe shi da uwa mara son farin cikinsa. To, cikin lokaci ƙanƙani Umaima ta ci ƙarfin aiki a kicin ɗinta da 'yar aikin ta Salame, wadda ba su da nisa, iyayenta marasa ƙarfi ne, shine take zuwa taya ta ayyuka ta koma gida da yammaci, ana biyan ta albashi duk wata. Ayyukan nata ba wasu masu wuya ba ne, don Umaima ba ta yadda kowa ya mata girki ko da ko ba mijinta ne zai ci ba. Abinci kala biyar ta shirya kala-kala, dama ita gwana ce a fannin girki. Ta koma lemuka su ma ta haɗa kala uku bayan na kwali da suke jibge a firij. Awa 1:30 komai ya kammala a teburin cin abinci, da kanta ta shiga ɗakin hajiya wanda aka ware mata na musamman idan ta zo. Babu abin da babu a ciki, bai wata ƙura sosai ba, kasancewar lokaci-lokaci tana sharewa, amma ta shiga aiki ba ji ba gani. Komai ya yi fes, ɗaki na ta walwali, ta feshe ko'ina da room freshener. Haka ma ban ɗakin, sannan ta kunna turaren wuta ta kulle ɗakin ta dawo falo wanda ya daidai da shigowar Ubaida da ledoji a hannunsa. Ta yi hanzarin tararsa ta karɓi kayan tana cewa, "Oyoyo daddyn boy, har ka dawo?" Yawancin lokuta haka take kiransa saboda son da yake wa baby namiji. Ita ma wani lokacin ya ce mata mommy. Ya bi ta da kallo, "Wai har kin yi me?" Ta rausa yadda kai tana cewa, "Hajiya guda, ai ba zan yi wasa ba. Kai ma kuma a yanzu ba hira za ka tsaya ba, maza ka tafi tasha don hajiya ta kusa sauka.
Gwara a ce ta same ka a can kana jiranta maimakon ita ta jira ka. Ya gyaɗa kai da ɗan murmushi ya ce, wannan haka ne momi, sai na dawo. Ya ba ta sumba a kumatu sannan ya sake juyawa. To ita ma wanka ta faɗa, cikin mintuna 20 ta fito ta shirya cikin atamfar ta Holland, ko kusa ba ta yi wata kwalliya ba duk don gudun tono wata rigimar, tunda Hajiya dai kaɗan take jira, an ce idan ka san halin mutum sai ka ci maganin zama da shi. Bayan ta gama shiryawa ta yi zaune bakin gadon ɗakin ta cikin zurfin tunani. Wai shin ita a haka za ta ci gaba da dawwama ita da mijinta cikin ƙiyayyar Hajiya? Anya rayuwa za ta yiwu a haka? Tun da gashi tun tana tunanin abin zai yi sauƙi amma sai gaba yake yi. A halittun mutane ta daɗe ba ta ga mace irin uwar mijinta ba. Ta sha jin labarin yadda wasu iyayen mijin ke takurawa matar ɗansu, amma ba ta taɓa ganin irin tata ba, wadda take ganin ɗan nata ne gaba ɗaya ba ta so, ba ta ƙauna, domin duk wata ƙauna da jin ƙai irin na uwa a kan ɗanta, Umaima ba ta ganin sa idon Hajiya game da ɗanta Ubaida. Shi yasa wani lokacin ta fi tausaya wa mijin nata fiye da ita kanta, yadda yake matuƙar biyayya da ɗawainiya da mahaifiyar tasa, amma sam ba ta gani. A duk lokacin da za ta zo da tarin lissafe-lissafenta na abubuwan da zai yi mata ko wanda za ta sa ya yi wa wasu, da rawar jiki Ubaida zai yi mata, wani abun ma ba ta nema ba zai haɗa mata. Maka kuwa duk shekara ne sai ya biya mata ta je har da kyautar kujeru ta raba waɗanda ta ga dama. A wannan zamanin samun ɗa mai biyayya irin Ubaida sai an tona, amma duk wannan bai burge Hajiya. Idan tana kan abin da yake wa matarsa. Tun da fa ya biya wa Umaima ta je haji da umra suka koma har da Hajiya, sai Hajiya ta ce ba ta yadda ba, kada ya sake biya wa Umaima, wai so yake ya daidaita matsayin su kenan. Idan ita uwarsa za ta je duk shekara matarsa ma ta je, to wacce ce uwar tasa kenan a cikinsu? Dole ya haƙura. Umaima kuwa ba ta sa aka ba, wanda ta je ma Allah ya amfana, ba wannan ne damuwarta ba, abin da zai kawo jituwa da kyakkyawan mu'amala tsakaninta da uwan mijinta shi take nema, kuma a tsawon shekarun da suka yi ta kasa samowa, don ba ta gano ainihin dalilin ƙiyayya ba, balle idan wani hali ne da ita mara kyau da take wa Hajiyar ta daina. Umaima ba ta san me a zuciyar Hajiya game da ita ba, shi yasa take ɓata lokacinta wajen tunanin abin da za ta yi ta burge Hajiyar, domin shi maƙiyi komai farin abin da ka yi baƙi yake ganinsa. To, a can tashar mota kuwa sai da Ubaida ya shafe aƙalla sama da mintuna 45 sannan motar su Hajiya ta sauka. A kan idonsa Hajiya ta sauko daga mota, aka fito mata da kayanta a boot. Yi saurin fitowa ya nufe ta da saurin gaske, sai kawai ganinsa ta yi a gabanta. Dama waige-waigen inda za ta hango shi take yi. Ta kalle shi fuska babu wata walwala, yayin da shi kuma tasa fuskar kamar gona auduga, ya ce, Hajiya sannu da zuwa. To ganin babu cingam ɗin tasa tare da shi ya sa Hajiya ta ɗan sake fuska. Ta ce, yauwa, ai na yi zaton isasshiyar uwar taka ba za ta bar ka ka fito ba, ko kuma ma ba ta ga dama ta sanar da kai saƙona ba. Ya sosa ƙiya yana yaƙi, gabansa na ci gaba da faɗuwa. Haba dai, dama wanka nake yi kika kirau, ina fitowa kuma ta sanar da ni, shine na yi saurin zuwa don taryeki. Har ma fa na ƙosa zan kira ki na ji lafiya, don na kusa awa guda a nan ina jira, hankalina duk ya kasa kwanciya. Hajiya ta ɗan kalle shi cikin taɓe baki. Hankalinka ya tashi ya je ina, sai ka ce Umaima? Sai ya kalle ta amma bai ce komai ba, sai ta tsare shi da ido. Wuce mu je mota, ka bar da tsaye a cikin rana.
Ya juya yana cewa, "To Hajiya." Nan ya nemi yara suka taya shi zuba kayan Hajiya a motarsa. Yawan kayan da ta zo da su wannan karan sun ba shi mamaki, don dai zuwan Hajiya gurinsu ba ta haura kwana 5, ta daɗe ta yi sati ta koma saboda mijinta Alhaji Zubairu. A mota kowa ya shiru, Ubaida dai tukin yake, amma hankalinsa da lissafinsa sun wulla can da nisa. Roƙon Allah yake ya kawo masa mafita akan kada wata fitina ta tashi har komawar Hajiya. Tsakaninsa da Allah yana tsoron zaman Hajiya tare da iyalinsa. Suna isowa mai gadi ya wangale musu gate, ya shiga haraba gidan ya yi fakin inda aka tanada don ajiye motoci. Abu na farko da ya fara ɗaukar hankalin Hajiya da tsone mata ido, kyawun da gidan ya ƙara kamar a Turai, kuma wai Umaima ce kawai a ciki take shan daula. Ta kalli sabuwar motar da Ubaida ya sauya wa Umaima gami da cewa, "Wannan kuma sabuwar motar fa ta waye?" To da yake bai san wannan tambayar za ta fito ba bare ya tanadi amsar da zai bayar, ai bai san lokacin da ya tsinci bakinsa na karambanin cewa ta Umaima ce. Sai Hajiya ta jiyo ido waje tana kallon sa cikin maimaita sunan, "Umaima fa kace?" Ya kasa tankawa. Wani abu ya zo ya tattakure ya tokare mata a makoshi, don haka a fusace ta ce, "Ubaida, kana cikin hankalinka kuwa? Eh, ko kuwa samun kuɗi hauka ne da za ka sanya mace a gaba kana mata irin wannan hidimar, macen da take butulu, eh, da fa zarar ka rasa za ta guje ka." Sai kuma ta jaƙwaba cikin tsaba takaici ta ce, "Ko da yake laifina ne da na sanya wa wata ja'ira ido tana mulkar ɗan da na haifa, ya zama dole na yi maganin abu." Take Ubaida ya fara rawa harshe cikin takaici da Allah wadare da bakinsa da ya faɗi abin da bai shirya faɗarsa ba. "Ki haƙuri Hajiya, kin san ba za ki taɓa haɗa kanki da Umaima ba, ki fa uwa ta ce mahaifiya." A fusace ta katse shi, "Ga shi ka nuna min kana da wata uwar bayan ni, ko ma in ce ka canja ni da ita? Kana mata abubuwan da ni ba ka yi min, kana sadaukan mata da duk abin da ka mallaka saboda an tsaface ka, to wallahi ba za ta yiwu ba. Dole ne in yi wa tufkar hanci, zan nuna wa Umaima nawa isar da mulkin. Duk dai iskancinta ai sai da na haifa na rena ka girma sannan ta gani ta aura ko?" Ubaida ji wani kaɗuwar hanta lokacin da kansa ya fara sarawa. Abin da yake gudu ke nan gashi nan ba a je ko ina ba ya fara faruwa. Idan sai cicciko da ƙwalla, amma cikin dabara ya haɗe su, sannan ya buɗe motar ya fito ya zagaya ya buɗe boot ya ciro kayanta, yayin da ita ma Hajiyar ta buɗe ta fito. Hakan ya yi daidai da fitowar Umaima daga cikin gidan tana tashe fara'a, sai dai da kayi mata duban tsaf za ka san a firgice take, ƙarfin hali kawai take nunawa. Tana ƙarasowa kusa da Hajiyar ta zube gabanta tana cewa, "Sanda zuwa Hajiya." Hajiya ta kalle ta sama da ƙasa cikin baƙin cikin kyawun da ta ga ta ƙara, sai ta buga tsaki tana cewa, "Ki ni babbiya, sai ki bari in yo miki waya in ce na taso musamman daga Kaduna zan zo gurinki, sannan ki zo min sannu da zuwa." Kan Umaima a ƙasa bata ce komai ba don ta san za a rina. Sai Hajiya ta wuce fu ta yi cikin gidan ta basu da binta da kallo. Umaima ta miƙe tana hana ƙwallon da ta taru zubo mata. A sanye ta ƙarasa gurin Ubaida, wanda ya tsaya da fito da kayan yana kallon su, sai kawai ta sunkuci jakar kayan Hajiya ta yi ciki ba tare da ta yi wa Ubaida magana ba. To shi ma ganin haka sai ya ɗabi ragowar ya rufa mata baya. Sun samu Hajiya tuni ta shige ɗakin Umaima, a maimakon ɗakin ta guda kuma nan musamman da aka yi shi domin ta. Tana shiga ta tsaya tana ƙarewa ɗakin kallo cikin ƙisima irin dukiyar da aka kashe masa.
Ɗaki ne ƙaton gaske mai ɗauke da saitin kayan gado har biyu 'yan waje, komai ya ji a ɗakin na alatu, duk wanda ya shigo shi tilas ya burge shi. Ta yi wurgi da jakarta a cikin jin wasu abubuwa masu zafi game da Umaima, sannan ta haɗe ta faɗa toilet don yin wanka. Shi kansa toilet ɗin ta sha mamakin yadda aka ƙawata shi, wai duk Umaima ce aka yi wa wannan gatan. To haka ta yi wankan ranta a ƙuntace da tunanin yadda za ta raba Umaima da wannan daular, don ita a son ranta fa kada kowa ya raɓi ɗanta. Idan ma mata ce ta fi son a ce wadda ɗanta bai damu da ita ba ce, balle a ce ya ringa rawar jiki da ɓarin dukiya a kanta irin yadda yake wa Umaima. Don a ganinta son da Ubaidi yake wa Umaima ya wuce na Muhammadiyya, daga gani mugun asiri suka banka masa yake mata son da zarce shari'a, shi yasa Hajiya ta fi tsana ta fiye da kowa, fiye da duk matan da ya aura a baya. Ta fi so a ce duk abin da zai yi wa matarsa sai da sanya hannunta a ciki da izininta, kuma abin ya fito ta hannunta. Ba ta so ko kaɗan a raɓe shi a more shi ba tare da saninta ba. A kullum ikirarinta shine ita ce tafi kowa shan wuyarsa, saboda ubansa ya rasu ya batta da shi kuma bai bar musu komai ba, ‘yan uwan ubansa kuma suka yi banza da shi duk da cewa talakawa ne. Ita ce ta sha ɗawainiya da abunta har ya taka duk wani matsayi da yake kai a yanzu. To a kan wani dalili wata banza za ta gan shi da girmansa ta ƙwace mata shi? Masu assalamu alaikum.